Kamar yadda kuka gani a wannan rana mai albarka, wanda yake a ƙa'idarmu irin ta Hausawa sai mukan ce ranar Asabar da 446, kuma daidai da 11 ga watan 1 2025 na miladiya. Allah ya kawo mana babban ya gaya mana abin da zai amfane mu daidai da irin imaninmu. Malam, bismillah.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 11 ga watan 1 shekara 2025, a wannan katafaren gari na Kabo, a wannan wato jiha ta Kano, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara kamar yadda shugaba ya faɗa, da asali gobe ya kamata a ce mun shigo garin nan, to amma sai aka samu canje-canje, la'akari da mun kai kwana 10 wani abu da barin jihar Kaduna, mun fara zuwa nan Kano Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi muka batta muka tafi jihar Filato. To a Filato ɗin ma ba guri ɗaya muke zaune ba, daga nan muka wuto Bauchi, daga Bauchi muka sake dawowa nan. So shi ɗan uwa Sheikh Malam Sani Alƙasim, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Ɗan uwa ne da an daɗe ana gwagwarmayar addini a har yanzu kuma ana tare. Saboda haka babu haɗuwar da take da daɗi gaba ɗaya wacce kuma take amfana ɗan adam a duniya ta yi masa amfani a lahira, irin a ce harkar Allah ta haɗa ku da mutum. Saboda haka ina roƙon Allah da ni da ku, Allah ya sa mu tashi a ƙarƙashin inuwa al'arshi ranar da babu wata inuwa sai ta Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan guri akwai shugaban ƙungiya na wannan gari, sannan kuma akwai babban limamin wannan masallaci, kuma shine shugaban majalisar malamai. Akramakallahu, muna godiya da karɓan mu da kuma karrama mu da mutunta mu da aka yi. A ko da na shigo garin nan ba ware wani abu wanda aka ce za a yi magana a kansa ba. A sannan kuma muna towa sai Malam Sani Alƙasim yake min magana da kuma nan. Sai na ce ita matsalan ɗaya da karatun mata shugaba abun yi bashi. Tun da Kano wani lokaci da sai mun yi karatu ma da daddare a garin nan, ba ma kwana muke barin nan mu koma Kano mu kwana. A ya mun bayani cewa akwai yan fairawai sun bara bulla a garin nan. A ce to tunda matsala ce ta aƙida, ba matsala ba ce da za a shashafa ta sama-sama. Karatu da dalili take buƙata, so shi kuma wannan yana buƙatar sai mun shirya masa ne. Idan mun tashi in dai har za a yi wannan karatun, to da projecto ya kamata a zo ne. Kuma ka a sa karatun a masallaci. Duk inda kuka san junction ne a nan garin, matattaran mutane ce, to can za a je a sa karatun a gurin. Wadda kun kuka sa karatun a masallaci haka, to masu aƙida da fahimta irin taku su kaɗai kuka gayyata. Amma in kuka sa shi a cikin gari inda yake junction ne, to kowa da kowa ma gayyatarsa kuke zo. Yasa na ce Malam Sani, to ba matsala ba ce da za a ce za a shafa ta sama-sama, amma dai wannan tunda muna tare da shi kuma ya mun magana kuma yana cikin nauyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mana, to lalle an biyo bashi kuma za mu biya da izinin Allah. Abinda na zaɓa zan yi magana a kan la'akari da abin da yanzu yake faruwa a duniya, musamman kwanan nan abin da ya faru da Amerika na gobara Da aka gani wanda tun da ake ba a taɓa ganin irinta ba, an san kawai annoba ce daga wajen Allah. Sai na zaɓi zan yi magana akan asbab da suke kawo girgizar ƙasa da irin waɗannan manya-manyan bala'in, sannan kuma ya za a yi al'umma ta tsere ma irin wannan bala'in. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana cewa in min ƙaryatin illa nahnu muhlikuha wato qabla yawmal qiyamati aw mu'adhibuha. Babu wani gari, in ji Allah, face mu ne za mu hallaka garin ko kuma mu wa mutanen garin azaba kafin alkiyama ta zo. Sannan azabar Allah ya ce aw mu'adhibuha azaban shadida, sai ce kana zalika fil kitabi mastura. Da haka Allah sai ya ce wa ma mana annasa ko wa ma mana ana an nursila bil ayati. Wasu sun ce ba za su yi imani ba sai an kawo aya. Allah ce ba abin da yasa ayar da suka ce a kawo ba mu kawo ba illa an kaddaba biha al-awwaluna, saboda akwai na farkon da suka ce sai an kawo aya za su yi imani, kuma aka kawo din suka ki. Allah ya ce wa atina samudan naqata mubsiratan, mun ba samudawa naqa. Dutse suka kalla suka ce ba za su yi imani ba sai idan Allah ya sa taguwa ta fito daga dutsen sannan za su yadda, saboda su a gurinsu suna ganin abu ne da ba zai taɓa yiwa ba. Shi kuma a gurin Allah subhanahu wata'ala duk abin da kake ganin ba zai yiwu ba, to in Allah ya tashi ya fi komai sauƙi a gurinsa. Sai shi yasa Allah sai ya ce wa dutsen ya dare taguwar da suka ce a kawo a kawo, sai ga taguwar ta fito. Shi yasa Allah ya ce wa atina samudan naqata mubsiratan amma fa zalamu biha, sai suka ƙaryata abin da suka ce a kawo din. Da haka Allah ya ce wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa, ba abin da yasa dama muke aiko da ayoyin sai dan mu tsorata mutane, shi yasa muke. To wani abu da na daɗe ina taɓa ina faɗa mutane a Najeriya, wala za ku tabbatar da magana ta da na ce Allah subhanahu wata'ala ya raga mana. Allah ya raga mana. Wasu suna ma Allah mu'amalar mutum. Yana daga cikin rashin sanin Allah da ɗaukar Allah kamar mutum ne. Sanda kake cewa mutane a dawo a koma zuwa ga Allah don matsaloli su warwaru, sai wani yanzu yana kafa maka hujja sai ce ba ga Amerika ba, ba ga Ingila ba, ba ga Faransa ba, su ba sa saɓan ne. To ya aka yi Allah bai musu kaza ba? Ka fahimci shi Allah ba haka yake ba. Abdullahi bin Ubay bin Salul yana cikin wanda suka ƙirƙiri ƙazafi suka wa matar manzon Allah a Madina. Madina ta rikice, aka yi wata ɗaya ba wahayi. Sai da annabi ya zo ya tsaya tsakanin shi, bai ce ƙarya ba ne, bai ce ba ƙarya ba ne. Da ta bayyana cewa ƙarya aka yi wa Nana Aisha, Allah ya saukar da ayoyi guda 18 a jere. Tun daga innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum, da aka gama mutum uku, da Hassan bin Sabit da Mista da ‘yar uwar Zainab binti Jahsh, su uku da aka zo aka tsayar musu da haddin ƙazafin da suka yi. Amma Abdullahi bin Umar sallallahu Allah cewa wallazi tawalla kibarahu minhum, wanda shi ya jibinci girman yaɗa abin gabaki da Allah ce ka ƙyale shi, lahu azabun azim, shi yana da azaba sai mun haɗu da shi, ka ƙyale shi, bai buƙatar a tsayin mai da haddi a duniya, ka bari za mu haɗu da shi. To Allah Maɗaukakin sarki ya wata magana cikin suratul an'ami, ya ce kul, ka ce musu ara'aytum, ba ku gani ba, in atakum azabullahi, idan azabar Allah subhanahu wata'ala ta zo muku, aw atatkum sa'a, ko yanzu ana zaune ba wanda ya tsammanin kiyama za ta zo sai ta zo. Allah ya ce a ghairillahi tad'una in kuntum sadiqin, idan kuka shiga matsala wani Allah za ku iya kira in dai kuna da gaskiya? Sai Allah ya ce a'a, bal iyahu tad'una, Allah kaɗai za ku kira, fa yakshifu ma tad'una ilaihi in sha'a, ya yaye muku abin da kuka kira na matsala sanda ya sauka, shi kuma sai ya ga dama. Shi yasa sai ya ce wa tansawna ma tushriku. Sai ya ce wala qad arsalna ila umamin min qablika, mun aika manzanni zuwa ga al'ummomi kafin kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ma aiko ka. Sai ka kaddara sai mutanen sai suka ƙaryata manzannin. Allah ya ce da suka ƙaryata su, fa akhadnahum bil ba'sa'i, sai muka kama su da tsanance tsanance, Shine albu'us wal faqri, tsanani na talauci, sannan wadda ra'i da kuma abin da ya shafi almardi wasu, ga rashin lafiya, ga cututtuka nan da can. Da Allah ya turo manzanni suka ƙaryata manzannin, sai Allah subhanahu wata'ala ya danno musu talauci da rashin zaman lafiya da rashin kwanciyar hankali da cututtuka. Me hikiman yi musu haka? Allah sai ya faɗa mana, sai ce la'allahum yatadarra'u. Ana so mutane su kankan da kai su koma zuwa ga Allah ne. Su matsalolin da kuke gani nan da can da can da can, abin da yasa Allah ke wa mutane haka, yana buƙatar mutane su kankan da kai su koma zuwa ga Allah. Yanzu nan kafin mu fito nake sauraron wani malami yana cewa bayyana social media ɗin nan ta zama alheri ga wasu, ta zama matsala ga wasu. Maimakon ta taimaka ma mutane wajen saduwa, in akwai ruwa nan kusa da Allah a bani, maimakon ta taimaka musu sai aka ya isa haka, sai aka samu akasin haka. Maimakon ta taimaka musu sai aka samu akasin haka. Ta yaya? Shine sai ya zamanto da yawa, musamman mata da 'yan mata, ba su tashi lalacewa ba sai yanzu. Kuma duk wanda yake kallon social media ga 'yan matan da suke ta'amuli da ita, sun san mustaqbal ɗinmu akwai matsala. A daidai lokacin fa da Najeriya ake ganin matsala ta can ta can ta can, a daidai lokacin da ya kamata a ce mutane sun dawo mawa, ta daidai lokacin wasu kuma suke ganin a'a ne suka samu duniya sabuwa wacce za su yi gaba da gaba da Allah ta fuskar saba masa. Wallahi in kana bibiyan wasu muryoyin, wala ba za ma ka iya kunna su a masallaci ba, saboda munin su, saboda haɗarin su, abin da ke faruwa. Me yasa lokacin da waɗannan matsalolin suke taso mana nan da can, rashin zaman lafiya, rashin lafiya, rashin kaza, me yasa Allah ya ce la'allahum yatadarra'un? Dan mutane su kankan da kai a dawo zuwa ga Allah ne. Allah ya ce falawla iz ja'ahum ba'suna tadarra'u. Me yasa lokacin da waɗannan tsanance tsanancen suke zuwa mutane ba su dawo sun kankan da kai zuwa ga Allah? Wallahi in kaga Allah na sako irin waɗannan matsalolin, maimakon a koma zuwa gare shi sai kaga an yi kememe. Allah ya faɗi dalili sai ya ce walakin qasat qulubuhum, zuciyar mutane ne ta ƙeƙashe ta bushe. Sannan wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malu, to sai shaydan ya zo ya ƙawata wa mutane. Yanzu yau yarinyar da take fajira lamba ta ɗaya a social media zaka ga ita ake ɗagawa. Ai ga 'yan mata nan zaka ga a haka wasu, ko yanzu nan ina fitowa na ga wasu 'yan mata kusan su huɗu suna live, kowacen su karatun Ƙur'ani suke, kuma da alama gidan da kowace ta fito daga ciki gidan akwai arziki. Shi yasa sai na ga wani ya rubuce ce kalli wayannan 'ya'yan gidan da suka fito gidan da akwai ne, amma ga yanayin rayuwarsu. Wasu kuma sai kaga 'ya'yan gidan da babu ne kuma su suke iskanci a social media. Ba haka ba ne abin da ke faruwa kenan. To sai kaga mutanen banza sai a ɗauke su a yi upgrading ɗinsu, wanda yake na kirki ne ko da sun bayyana a wannan kafafen kirki suke yaɗawa, ba wanda ya damu da su. Allah sai ya ce to idan ya wannan ya turo matsala ta can ta can ta can ta can, maimakon a dawo sai aka ƙi dawowa, sai mutane suka ƙara bazama. Da wannan ya nuna maka aikin da suke shaiɗan ya ƙawata musu ci gaba da yi ba matsala, daidai ne. Sannan kuma alama ne na cewa zuciyar mutane ta bushe. Yanzu nan fa muna tahowa nake kallon rahoto na 'yan sanda a nan jihar Kano, wai wani yana bin wani bashi, ya zo ya bashi bashinsa, sai ya ce ba kuɗi, wai sai dai ya bashi jinginan matarsa. Kuma shi wancan ɗin ya karɓi jinginan matarsa sati 2 tana hannun shi. Kana jin abu sai ka ɗauka fim ne.
Kuma sai ka ga ba fim ba ne, reality ne, gashi fa abin ya faru ba. To da Allah, in mun ce muku duk abin da kuke ganin mun ana fuskanta na matsala a ƙasar nan, idan mun ce muku Allah raga ma mutane, sai wani ya ce a'a. To in waɗannan matsalolin da kuke gani ba su zama sababin da ya kamata mutane su dawo ba, shi yasa na faɗa muku, na ce duk wanda zai ruɗe ku ya ce muku wai shekara ta 2027 ai Allah ya kai su, ai sai sun canja Tinubu, billahi allazi wa'annan aikin in ba ku canza su ba, in Tinubu ya tafi sai kun ce gara shi da wanda zai zo. Wallahi wannan magana nake faɗa maka, ka sa ta da date ka ajiye. Ina yin ta a garin Kabo yau da kwanan wata da komai. Wallahi ba shi ba ne matsala, mu din mu ne matsala. Yanzu a jihar Kano yanzu wanda ake ta rigima da su akan Hisba, ana ƙoƙarin ya za a tsayar da addini, dala kafire ne suke kawo matsala ko musulmi? Wato shi Allah tsoron ku yake ji, ba ku bi shi ba sai kuma ya muku yadda kuke so. To ku je ku aji wannan maganar nake faɗa muku da date da komai da kwanan wata. Billahi allazi la ilaha illa ko ban duniya sai ka ce na faɗa. Wallahi in Tinubu ya tafi sai kun ce gara shi da wanda zai zo. Saboda ayoyi ne guda biyu: zalika bi anna Allaha lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru. Allah ya ce ba zai taɓa yi wa mutane ni'ima ba su canza, ya canja ni'ima sai in mutane sun canza. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. To ban sani ba, Allah ne zai yi ƙarya mutane su yi gaskiya? To in ko maganar Allah ɗin gaskiya ce, shi ba zai canza ba sai mutanen sun canza, su kuma mutanen ba su canza ba, kuma su canza shugabanci kai kuma su ce suna so rayuwar sai ta canza. Mu zuba ido mu gani. Yanzu wannan fa ina towa fa, a cikin harkar bashi akwai taimako. Wannan shi yasa Allah da ya tashi saukar da aya a Qur'ani, da ya saukar da ayatul daini, sai ya zamanto ita ce atwalu ayatin fil Qur'an. Da ya zo yana musulmi ya shiga matsala, ai Allah cewa in ka ba da bashi ma wa in kana zu usratin, in ka ba mutum bashi yana cikin tsanani ka gane ba zai, Allah cewa fa nadratun ila maisara, kamar jinkiri zuwa lokacin da zai samu ya biya ka mana. Allah ma daga ƙarshe cewa an tasaddaqu khairul lakum. Da zaka ce na yi sadaka na yafe wa mutum bashi, amma ka kalla mutum ya zo yana neman bashi, kana musulmi yana musulmi, ya ce ba zai bayar ba sai an bashi jinginan matar mutum, kuma shi ya yadda ya ba da jinginan matarsa, kuma wanda aka ba jinginan matar kuma ya yadda ya karɓa. Dan Allah, ita kuma ta yadda aka bayar da ita. Eh, saboda Allah. To shi yasa Allah sai ya ce falola idda'ahum ba'suna tadarru, sai ya ce walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Sai Allah ya ce to in ya turo na farkon nan, irin wannan wanda ake mana a Najeriya a yanzu, don mutane su dawo abu Allah aka ki. Falamma nasu ma dhukiru bihi, sanda mutane suka bar abin da ake musu wa'azi da shi, aka ƙi bin Allah, aka ƙi komawa, Allah sai ce fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in, sai mu buɗe musu kowane irin abu na duniya. Ku ga bannas kuna yi kuma ga duniya tana budewa. Allah ya ce hatta idza farihu, sai mutane sun yi alfahari bima utu, da abin da muka ba su na duniya, ana zaune. Allah ya ce akhadnahum bagatatan, sai mu turo muku bala'i on expect. Yanzu ku je ku duba ku gani, America ta samu dama, wayannan jihar da yanzu wuta ta kama suna daga cikin jihohin da suke ba Isra'ila gudunmawa ta kuɗi kusan daidai da daidai ko ya fi haka. Gashi an ɗauko hoton yankin Gaza da gudunmawar Amerika da goyon bayanta aka je aka rusa Gaza. Gashi abin da zai kai ka ga Trump ya faɗa cewa to jama'a fa kowa ya ta kanshi. Har yanzu fa wutan nan da take ci, abin da suke iya kashewa cikin kaso 100, kaso 30 suka iya kashewa.
Da jiragen sama da duk wani abu da suke ganin sun mallaka na kare bala'i idan bala'in ya taso. Wutar tana kama, abin da Trump ya ce kenan, wala wannan kuwa sai dai ta kansa. Yanzu ana maganan cewa a jiya ko shekaran jiya, daga sanda wutan nan ta kama ta yi ɓanna ya fi na dala biliyan 50. Wanda suka san kuɗi, buga ka gani an waya ka za ta ɗauka. Dala biliyan 50, maganan tiriliyon kuɗi ake ɓannar da ta yi. Wutar da za ka ga ta zo ta samu kogi, ta tsallake kogin, kogin bai hana ta ba, sai ta tsallake kogin, ta tafi tsallake ta kama abin da ke can. Kai ka san ɗan adam bai da hannu a ciki. To yanzu fa su irin wannan bala'in ne fa Allah ke musu, shine akaznahum bagatatan din. Allah ya ce in sun yi alfahari da abin da muka ba su, muka buɗe musu duniya bayan saba ma Allah, to lokacin ne Allah sai ce akhadnahum bagatatan, sai mu turo musu azaba on iswe. Dan Allah, da irin wannan da ake yi kaɗan kaɗan nan da can don mutane su dawo su gyara, da irin wannan wutar da Allah ya danno Amerika wanda baka da lokacin gyarawa, in ta riga ta zo ta zo, shikenan kawai ta samu bishiya, duk abin da ta samu, ma ta zulmin shi'in atat alaihi illa ja'alahu karrami. Haka fa wutar take yi fa. To da Allah, da mu da ake mu irin wannan kaɗan dan mutane su dawo su gyara, da su da ake musu irin wannan da zai zo lokaci ɗaya ba maganan gyarawa, da Allah wanne ya fi sauƙi? Duk wanda ke Najeriya tun da ya taso bai taɓa jin an girgizar ƙasa ba. Wanda girgizar ƙasa an aka yi cikin minti 5, wannan garin na Kabo da an girgiza shi, billahi allazi la ilaha illa huwa, cikin minti 5 garin ya zama tarihi. To da kawai da ta girgiza ƙasa, duk wani gini da ka sani kawai buɗe zai sai fada, shikenan. Ba taɓa yi ba. Mun ce muku a haka da mutane suke gani Allah ya raga mu mutane, amma yanzu ɗan Najeriya gani yake duk duniya ba inda yake cikin bala'i sai nan. Ba ma san ƙasar, ba ma yi ma ƙasar fatan alheri, haka muke. Yawo ne da yawan mu mafi yawanci ba ma yi. In kana yawo, mafi yawancin ƙasashen da ke zagaye da Afirka yanzu nan Najeriya, billahi allazi ina faɗa muku, har yanzu Najeriya ta fi su sauƙin rayuwa. Na je Saudiya bana. Yanzu da Allah nan ba akwai data naira 50 ba, akwai ta naira 100. To wannan aikin hajjin da muka yi bana, mafi ƙarancin datar da za ka iya siya a kuɗin Najeriya an kama yadda shi ka lissafa, daga naira 13,000 take farawa. Abinci, in zan ci abinci da safe da rana da daddare, kullum ina kiyasan nakan ci abincin kusan 100,000. Eh? Kama kawai saboda mutum yana zaune a nan ba fita yake ba, gani yake ai duk bala'i ya riga ya ƙare a nan. Saboda haka sai ya zamanto ba ma iya fatan alheri kowanne ga ƙasar. Kowa kullum fatan bala'i yake. To wata alaƙa kake da shi da Allah da zai raga ma? Abu ɗaya ne fa, alaƙar ka da shi, kai bawansa ne kawai. Duk wanda kaga Allah ya raga mai, wallahi ya raga mai dan wannan ne, banda wannan wallahi baka da wata alaƙa da shi. Waye mafi girman a wajen Allah gabaki ɗaya? Ba shi ba ne Annabi Muhammad? To wallahi alaƙar sa da Allah alaƙa ce ta shi Allah, shi annabi bawan Allah ne, banda wannan wallahi ba su da wata alaƙa da Allah. Shi yasa kaga duk zai tattara kowa da kowa ya ce in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Duk wanda ke sama da ƙasan aka tsaye da alƙiyama, wallahi zai zo gaban Allah ya tsaya ne yana matsayin bawa, banda wannan baka da wata alaƙa da Allah, babu. To ban san yadda za a yi ba mutane ba su ba Allah ba kuma su ce wai shi Allah shi zai haƙura ya bi su. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi yasa kaga Allah da ya gama sai ya ce hatta idza farihu bima utu, sai mutane sun yi alfahari da abin da aka ba su.
Allah ya ce akhadnahum bagatatan, sai mu turo musu azaba on expect, ba su yi tsammani ba. Allah ya ce fa idahum mublisun. To lokacin sai kaga mutane a rikici, kuma an tabbatar da cewa an ɗiba tsammani daga rahamar Allah. Shi yasa Allah da ya gama sai ya ce fa quti adabirul qaumil ladina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. An yanke ƙarshen waɗanda suke azzalumai ne, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. Hadisi ya tabbata cikin littafin al-Imam al-Bukhari, al-Jami'u al-Musnad as-Sahih al-Mukhtasar min umur Rasulillah sallallahu alaihi wa sallama wa sunanihi wa ayyamihi. Ya kawo babu qissati Ya'juj wa Majuj, hadisi mai lamba ta 3364, hadisin Zainab binti Jahsh. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tace dakhala alaiha fazi'an, annabi ya shigo wajen ta rana a firgice. Ya kulu, yana ce mata la ilaha illallah wailul lil arab. Annabi yana cewa la ilaha illallah wailun, mun san cewa azaba ce, min sharrin qad iktaraba. Annabi ya ce ga wani sharri nan fa yana kusanto larabawa. Sai ce futiha al yawma min radi ya'juj wa majuj, an dan buɗe wani abu kaɗan na ginin da ya'juj wa majuj suka yi. Misla hadhihi wa halaqa bi isba'ihi al-ibhama wallati taliha. Annabi ya ɗauki yan yatsunsa ya buga misali. Qala, sai Zainab take cewa a faqultu, sai nace ya rasulullahi annuhu laku wa fina salihuna, yanzu za a iya hallaka mu bayan akwai mutanen kirki a cikin mu? Qala, sai manzon Allah ya ce mata na'am idza kasura al-khubusu. Al-khubusu kuma shine al-fusuq wal fujur wal ma'asi. Kuma yana daga ciki shine lokacin da duk da ƴaƴan da ba na kirki ba suka yawaita a doron ƙasa, to za a samu matsala. Yanzu ku je ku duba ku gani, ko kun san yanzu a ƙasashen Turai akwai ƙasashen da yanzu percentage ɗinsu ya kai a ce maka ƙasa su kutun guda, amma rabin 'yan ƙasar ba su da iyaye. Yanzu wasu ƙasashen ma har sun kai ga mace za ta haifi yaro ta hanyar cikin banza, amma za a yi mata albashi ana biyanta. Eh, namiji ya nemi namiji, mace ta nemi mace. Wannan shine abin da ake upgrading ɗinsa a duniya. Ba maganan wai namiji ya nemi mace ba, wannan an riga an wuce shi. Shine abin da annabi ya faɗa, min sharrin qad Taraba. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana cewa kan min qaryatin ahlaknaha, gari nawa ne muka hallaka su, faja'aha ba'suna bayatan, bala'in mu ya zo musu suna bacci da daddare, aw hum qa'iluna, ko kuma su kwanta da rana suna baccin rana, Allah ya ce bala'i ya zo musu. Gari nawa muka yi ma haka? Idan yanzu an shiga dare, waye yake da amincin cewa Allah ba zai turo wani abu ba? In garin ya waye an fita harkoki da rana, an zo an kwanta kailula, waye yake da amincin cewa Allah ba zai yi wani abu ba? Shi yasa Allah ya ce fa ma kana da'awahum idja'ahum ba'suna illa an qalu inna kunna zalimin. Allah ce ba abin da suke iya faɗa lokacin da bala'in ya zo, kawai tabbatarwa da kansu suke cewa su azzalimai ne. Da haka Allah ya ƙara faɗa cewa afa amina ahlul qura, yanzu mutanen wani gari za su amintu an yi atiyahum ba'suna bayatan wa hum na'imun, cewa bala'in mu ba zai iya zuwa musu da daddare ba suna bacci. Sai Allah ya ce awa aminu ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abu, shin mutane za su yi amintuwa lokacin da gari ya watse suna cikin hantsi bala'in mu ba zai iya zuwa musu ba? Sai ya ce afa aminu makarallahi fala ya'manu makarallahi illa alqawmul khasirun. To mutane su ta yin abin da ba daidai ba kuma su ɗauka ba abin da Allah zai, wannan shine amincewa kamun Allah. To ba wanda kuma zai zo ana yi ma Allah ba daidai ba, kana rayuwa a ƙasa kuma ka saki jikinka kana ganin ba abin da zai faru. Allah madaukakin sarki, kun ga irin waɗannan karatuttukan da wa'azi can da can da ƙoƙarin sai an samu waɗanda za su yi gyara. Wani ya zo ya ɗuɗɗura masa zagi ya yi a shari'a, wani malamin ma a kai mai hari, wani a kashe shi. Wannan dalilin ne yasa Allah ya ce wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahliha muslihun. Allah ba zai taɓa hallaka mutanen wani gari ba da zalunci, matuƙar a cikin garin za a samu waɗanda ƙoƙarin suke sai sun yi gyara. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya sake faɗa kwatankwacin irin wannan Yace afa amina alladhina makaru sayyi'ati, yanzu wanda suke mummunan aiki sun amincewa an yaksifa Allahu bihim al-ard, Allah ba zai kisfe ƙasa da su ba, aw ya'tiyahum al-azabu min haythu la yash'urun, ko azaba ba zai iya zuwa masa ta inda ba su yi tsammanin zai zo ba, aw ya'khudhuhum fi taqallubihim, ko a cikin jujjuyawar da suke, ka fita da safe, ka fita da rana, wancan ya tafi aiki, wancan ya tafi neman kuɗi, wancan ya yi, shine fi taqallubi. Kana ganin ba abin da zai faru, Allah sai ya ce famahum bi mu'jizin, sai ya ce aw ya'khudhuhum ala takhawufin fa inna rabbakum la ra'ufur rahim. To don irin waɗannan ababan su ne abin da ya kamata a ce mutane sun yi la'akari da su. To da haka sai zamanto Allah Maɗaukakin sarki yake ainihin wato faɗa mana a gurare da dama akan wannan. Kaga yakan alakanta cin abinci da neman abincin da abin da yake da alaka da Allah. Zai ce mana huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan, Allah shi ya hure muku ƙasa, sai ce famshu fi manakibiha, ku yi tafiya a sasannin ƙasan, wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur, ku ci arzikin Allah kuma za a tayar da ku zuwa gare shi. Sai ya ce a amintum man fis sama'i, yanzu kun amince ma Allah da ke saman sama an yaksifa bikum al-ardha, ba zai iya kisfe ƙasa da ku ba. Fa idha hiya tamur, am amintum man fis sama'i an yursila alaykum hasiban fa sata'lamuna kayfa nadir. Da haka ya ce wala qad kadzaba alladhina min qablihim fa kayfa kana nakir. Ai wanda suke zo kafin ku sun ƙaryata, ya aka da suka ƙaryata inda Allah subhanahu wata'ala. To shi yasa za mu ga cewa Allah ya ba da labarin Ƙaruna a cikin suratul Qasas. Mutum ne da Allah ya ba shi dama ta kuɗi, aka samu wasu kwamiti na malamai suka zo suka mar wa'azi, suka ce duk tsoron Allah ya kyautata kamar yadda Allah ya kyautata mai. Da ya tashi zai yi magana sai ya ce inna ma utitu wa ala ilmin indi, wannan kuɗin da kuka na samu iya business ɗina ne yasa na samu. Allah ya ce a'a, shin Ƙaruna bai san cewa mun hallaka waɗanda suka fi shi, man huwa ashaddu minhum quwwa wa aktharu jam'a, sun fi shi ƙarfin tattalin arziki kuma sun fi shi jama'a ba. Da yadda kaga Allah ya ba da labarin shi fa shi Ƙarunan akwai waɗanda an yi sun fi shi, Allah ne bai ga damar ba da labarin sa. Shi yasa sai ya ce wala yusalu an dhunubihim almujrim. To ana cikin wannan Allah sai ya ce fa kharaja ala qaumihi fi zinati, da ya fito cikin mutanansa da kwalliya irin ta masu arziki. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, wanda duniya kawai suka tasa gaba. Ka san wani yanzu ya ga wata motar ta wuce sai ka ɗauka cewa ko breakfast ake bata. Sai ka ga mutum ya ce wai shi ya yi zuwan zomo duniya, ya zo da gudu zai koma da gudu. Allah ya ba shi lafiya fa, ya ba shi agla shay'in. Me agalar abin da Allah zai maka a duniya ya karrama ka shine baka imani. An ba shi lafiya, an ba shi imani, amma har yanzu ganin yake Allah bai mai komai ba. To ana nan kawai suka ce kai ya laita lana misla ma utiya qaruna, ina ma a ce an ba mu irin abin da aka ba qaruna. Innahu lazu hazzin azim, wallahi qaruna kan ya samu babban rabo. Wa qala alladhina utul ilma, Allah ya sa akwai malamai a ciki wanda Allah ya ba su ilimi, suka ce wailakum kaitanku, sawabullahi khairul liman amana wa amila salihan. Abinda za ku samu a gurin Allah wallahi ya fi ga wanda yi imani ya aiki mai kyau. Shi yasa malamai kar ku damu da zagin mutane. Duk yadda abu ya taso in dai gaskiya ce tsaya kanta, ko an tafi sai an dawo an barka inda aka same ka. Inda ba gashi nan ba mutane yanzu an zo wai ana ta maganan arewa arewa arewa. To ne yanzu mutum ko kafar gawa ne shi ya nuna mun kallon arewa. Ai yadda Sanata Shehu Sani ya faɗa ne, kawai ku zara ido, mu wa zara ido, fantadiru inna ma akum minal muntazirina. To abu ne ka faɗa wa mutane, mu ɗabi'ar mutanen yankin mu in ka ce ga gobara ta taso sai su ce ƙarya kake, sai ta zo ta babbaka kowa tukunna, sai a ce to a karama kalla, to yanzu fa an ƙone, ina kuma za a samu maganin ƙuna yanzu. Haka fa muke yi fa. Wai wasu mutane in abin da muka baro yanzu wai su sai yanzu suka zo gurin.
To ta ina haka zai? Da abin da kake ganin na matsaloli sanda kafin a zo mun hasaso, mun faɗa, mun ci zai iya faruwa. Eh, amma mutane suka ƙi yadda. To me namu yanzu a ciki? Ai kawai ku yi haƙuri, fanta ziru, a jira kawai. Eh, na rantse muku da Allah ku yi hankali yanzu. Na faɗa muku na ce ni dai mutum ko malami ne yanzu shi, ko ɗan siyasa ne yanzu shi, ba zai zo yanzu yana mun maganan arewa ba. Duk wanda a siyasan nan da za ta zo, idan a baya ba ku ga ya tsaya ɗaya taraf ɗin ba, ko gan shi yanzu ya zo yana muku maganan arewa, wallahi ƙarya yake, buƙatarsa ce ba ta biya ba. Yanzu sai ya shiga rigar arewa buƙatarsa za ta biya. Dan mu inda muka wuto yanzu nan suke so su dawo da mu yanzu, mu kuma ta nan muke ba. Abin da ya dame mu yanzu sai dai mu jira mu ta kallon ikon Allah yanzu. Wai raƙumi akan keke, ko ba ikon Allah ba ne raƙumi akan keke? Ka gani? Ka gani? Wanda ka sai an ba hankali. Don wasu abin da muka faɗa masu yanzu da yana faruwa kuma mu suke so mayar da mu baya. Na ce ba ai ku kuna kallon abin ne sanda kuke kallon shi da ma'auni na duniya, mu kuma mun haɗa mun kallai a ma'auni na addini da ma'auni na duniya. Shi yasa muka ce muku abu kaza zai iya faruwa, sai ba ku yadda zai faru ba, sai yanzu da ya faru kuma kuke so ku mai da mu baya. Saboda haka ku yi hankali yanzu. Da yawa mutane suna nan yanzu wanda duk aka yi waccan tafiyar da shi ya ɗauka zai samu wani abu bai samu ba, yanzu za su sake zagayowa ta wasu jam'iyyu. Eh, za su zo da sunan cewa za su ceci yankin nan ne, kuma na rantse da Allah ƙarya suke, ba yankin nan ba ne a gabansu, buƙatar su ce bata biya ba, shi yasa za su dawo da sunan wa? Da sunan yankin nan. Shikenan kai kalas, in ka gane shikenan, in baka gane ba to eh shikenan. Da aka ƙaruna daga ƙarshe Allah sai ya ce fa kasafna bihi wa bidarihi al-ard, muka kisfe gidan shi da dukiyar da ya tara. Allah ya ce fa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi wa ma kana min al-muntasirin. Ba wata jama'a da ta iya kawo masa gudunmuwa. Wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi, wayanda da suke burin ina ma a ce Allah irin matsayinsa ya ba su, sai suka dawo suna faɗa ya kuluna suna tawaika annallaha yabsutu rizqa liman yasha'u ya qadir. Kai kalli kaman ba wani ba ne Allah ya shimfiɗa mai irin wannan arzikin. Laula an manna Allahu alaina, wallahi ba dan Allah ya mana baiwa ba, da sanda mutane suka rudu aka samu wasu malamai suka tashi suka mana bayani suka ce mu ba a hankali, la kasafa bina, da yanzu bala'in nan da mu zai rufta. Wai ka annahu la yuflihu al-kafirun. To da Allah ya gama sai ya ce musu to tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. To shi yasa muke faɗa muku yanzu dai ta bayyana a fili ga wanda bai gane ba. In duk karatun da muka yi maka a baya in mun ce a dawo zuwa ga Allah ka ce ba ga Amerika ba, ba ga Ingila ba, to yanzu ka kalli irin bala'in da Allah ke mata. Gari ne aka gina da kuɗaɗe da komai, rana ɗaya baina ashiyatan wani Allah ya rusa garin. Kuma kai ka san tun da kake ba taɓa bala'i irin wannan ba a ƙasar a turo irin wannan bala'in wanda gwamnatin Amerika da jiragen sama da komai da komai ta kalli bala'i kai ta ce kai wannan fa sai dai kowa ya ta kansa, ba abin da za ta yi sai dai kowa ya ta kansa. To an faɗa maka Allah mutum ne da in ya mu wani azaba in ya mal laifi to kuma sai in wani ya mai irin wannan laifin sai a'a ganin damarsa ne. Yasa yi ta faɗa maka fa'alul lima yuridu fa'alul lima yasha'u ne, abin da ya nufi zai kuma sai ya ga damar abu zai. Haka Allah yake. A cikin suratul Qasas Allah da ya kawo wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman, da Qaruna da Fir'auna da Hamana, kaga gwamnatin da ta tara manyan matsiyata kenan. Allah ya ce wala qad ja'ahum Musa bil bayyinati, Annabi Musa ya zo musu da hujja daga wajen Allah, amma fastakbaru fil ardi, suka yi girman kai a doron ƙasa suka ƙi karɓa. Allah ya ce wa ma kanu sabiqin, ba su tsere mana ba. Fa kullan, Allah ya ce kowanne daga cikin su akhadna bi dhanbihi, mun kama shi da irin laifin da yi, saboda ba'un ba'u sababiyya ne. Allah ya ce fa minhum man arsalna alaihi hasiba, A ciki akwai wanda muka aika masa da tsakuwa. Inna arsalna alaihim hasiban illa ahla lutin najjaynahum bisahar wa minhum man akhadathu as-sayha. A ciki akwai wanda muka yi musu tsawa. Wa minhum man kasafna bihi al-ard. A ciki akwai wanda muka kisfe ƙasa da su. Wa minhum, Allah ya ce, man agaraqana, akwai wanda ruwa muka kai su muka nutsar da su. Ai laifi suka yi ma Allah ko? Amma da ya tashi zai masa azaba, hukunci iri ɗaya musu? Ba irin laifi iri ɗaya musu ba. Naka gwargwadon abin da Allah ya ga dama zai yi a Najeriya in an saba mai daban, ba shi ba ne kuma abin da zai mai Ingila da Germany da Faransa da America in sun saba mai. A ce ka koma ga Allah ka ce ai ga America nan su in kaza ne sun yi wannan, yana nuna kwata-kwata baka ma san waye Allah ba, baka ma sani ba. Mutane ne fa suka ga hadari ya taso, aka turo annabi suka karyata shi. Da suka kalli hadarin suka ce hada aridun mumtiruna, wannan hadari gashi nan ruwa za a yi mana. Allah ya ce bal huwa masta'ajaltum bi, a'a, abin da kuka ce na azaba ne in an isa a kawo shine za mu kawo. Kuma Allah ya ce za mu turo muku ne kawai rihun, iska za a turo, amma fa fiha azabun azim ko azabun alim, akwai azaba mai raɗaɗi. Da aka turo iskan, Allah ya ce tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yara illa masakinuhum. Allah ya ce kadhalika najzil qawmal mujrim. Iska wannan kanan san da shine mafi ƙarancin abin da idan babu shi ba za ka rayu ba ko? To kuma yanzu nan Allah ya ga dama sai ya sa mata abin da kuma da ka shaka sai ya zama matsala. Haka Allah ya yi musu. To shi yasa nan da ya gama Allah sai ya ce to wa ma kana Allahu liyazlimahum walakin kanu anfusahum. To a gurguje saboda lokaci, cikin asbab ɗin da ke sa Allah ya danno irin wannan bala, mun dai faɗa muku awa mutane wa'azi a dawo a kidawa ɗaya ke da. To sai ka kalli halin da muke ciki a ƙasar nan, tsakaninmu da Allah mu faɗa wa kanmu gaskiya, in dai ta fuskar wajen alaƙar mu da Allah ne. Kuna ganin mutane sun shirya dawowa a gyara? To yasa na ce muku in ya tafi, saboda akwai shugaban da wallahi da ka gan shi ka san cewa wallahi akwai abin da aka yi ma Allah ya turo shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Za mu tarar nan gaba magana Abdullahi dan Abbas da ya faɗa cikin suratul an'am, haka magana take. To yanzu daga cikin asbab ɗin da yake kawo irin waɗannan kasaratul zalazil ɗin, na farko kasaratul ma'asi, saɓon Allah ya mamaye mutane ta ko'ina. Kuma saɓon Allah fa ba wai a ɓoye ba, a'a, a bayyana da ɓoye. Yau ka je kan TikTok da wasu kan social media ka gani, namiji ne za ka gan shi musulmi da mace musulma ana musu, ya ce in ta cika ita kaza kaza ce ta buɗe kaza na ta, shi ma ya ce in kin isa. Ga dubunnan mutane sun taru a laf ana kallon su, kuma ta yi tsirara yi tsirara. Kaga mutum ya kai yana cewa tun da shi bai ji kunyar Allah ba, to wa zai ji kunya kuma? To ran da kaga mutum musulmi yana ce maka shi ko Allah ma bai jin kunyarsa, to me kuma ya rage? Yana daga ciki shine cin riba. Allah madaukakin sarki ya ce wa akadhihim riba, saboda cin riba da suke, wa qad Nuhu anhu, kuma an hana su an ce su daina cin riba, wa aklihim amwalan nas bil batil, ga cin dukiyar mutane ta hanyar banna. Lala riban ne ba ma ci? Cin dukiyar mutane yanzu kwanan nan fa a nan dai na ga yan sanda sun ɗauko rahoton wani ya ji ya siyo jabin kuɗi, kuɗin ma baka sani wai jabin ma fa siyo shi ba, sai ya zo kasuwar ƙauye hanyar da ya san manoma suna bi, sai ya tsaya sai su siye amfanin gonansu. Mutum ya je tun daga ruwa sanda ya sauka a sa, ya yi shuka, ya yi sai taki, ya yi kaza, wataƙila wata gonan ma wani gurin yana buƙatar hamman fetur sai amfani da shi, ya girbe amfanin gonan, ya zo zai siyar, wani ya tara hanya ya siyar mai da kuɗin jabu, sai ya koma gida.
Sai ya gane cewa shi kuɗin jabi ya bashi. Kuma irin wannan kana iya ganin shugaba an zauna da shi ake zagin shugabanni, ƙasa ta lalace, shugabanni ba su da kirki. Haka ne. Yanzu kwanan nan naga wani rahoto, wani yana magana an kai shi kotu, gidansa ya kai miliyan 20 da wani abu ko wani abu makamantan wannan, saboda naira 300,000 da ake bin sa bashi, kotu ta yi gwanjan gidansa a naira miliyan 2. Kai ma ka gani ko? To kuma Allah ya hana, ya ce ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kar ku ci dukiyarku ta hanyar ɓanna. Eh, na ga wani shi ma yana kuka, ya je ƙauye ya saka kuɗinsa wajen miliyan 3 a gona, wanda ya ba aikin sun ha'inta, an zo an tattara abin da aka tattara ko miliyan 1 ba zai kai ba. Eh?
Yan wawanka nawa wannan shekarar?
Okay, sunansa ma kenan. Wawanka ne?
Wawanka nawa?
Wawanka nawa. To me ake nufi da wawanka nawa?
Kallon buri ake wa ayaba.
Kallon biri ake wa ayaba. Wato dan binni ya samu kuɗi, ya zo ya shigo ƙauye ya sa wasu ya ba su amana. Wato idan kana zaune a ƙauye, duk wanda ya je binni ya samo kuɗi, in ya zo gwargwadon adadin wayanda suka ɗauki irin waɗannan amanar suka baka, gwargwadon wawayen da ke hannunka kenan. Shi ne wawanka nawa ko? To kaga shi ne duk dai jama'a data ta gamba kenan, kamar yadda gamba mawaƙi ya faɗa. To lala ya za a yi a wani lafiya? Eh? Ka gani? Shi ne wa aka zihimar riba, ga cin riba kuma Allah ya ce kada su yi. Sannan wa akalihim amwalan nasu bil batil, ga cin dukiyar mutane ta hanyar banna. Wa a'tadna lil kafirin minhum azaban alima. Wannan ne yasa kaga Allah yana cewa tara kathiran minhum, zaka ga da yawa daga cikin su yusari'una fil ismi wal udwan, suna gaggawa dan zunubi da wuce gona da iri. Wa akalihim as-suhud, da cin haram. Shi suhud shine tsantsan haram din da ko shubha babu a ciki. Allah ya ce labisa ma kanu ya'malu. Sai Allah ya ce to laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru an qawlihim al ithma aklihim as-sud. Allah in an samu wannan dan mai malamai ba za su tashi su yi aikin su ba, haka Allah ya ce. Allah sai ya ce to labisa ma kanu yasna'u, wallahi tir da wannan aikin da ainihin wato suke. Sannan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa daru ma baqiya minar riba in kuntum, ku ji tsoron Allah ku daina cin riba in dai kuna da imani. Ita fa riba ita ce saboda munin ta fa annabi ya ce wallahi da mutum ya ce naira ɗaya ta riba gare ya zina da mamashi. Kuma kowa dai ya san munin a ce mutum ya yi zina da wa, saboda tana cikin laifuffukan da Allah ya ce fa in lam taf'alu, in ba ku bari ba fa azanu bi harbin min Allah wa rasulihi. To ga rigima nan ta taso, kuma rigimar da Allah da annabi za a yi ta. Wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum, Allah ya ce la tuzlimuna wa la tuzlamun. To wannan shine abu na farko, wannan shine yana daga ciki kuma shine cin riba. To sai mu duba magani tun daga mu yanzu a can a wasu gurare a birni akwai wani bashi da ake bayarwa sunansa lafu. Lafu. Eh, lafu sunan bashin kenan. Lafu. To ban sani ba anan kuma dan shari da suka tashi sai ba sa ba maza bashin, mata kawai suke ba. Nan ma ya zo ko? To nan ma ya zo ko? To ya isa. To inna kullum fi kenan. To wannan bashin dan ku gane cewa yadda Allah ya faɗa cewa dukiya ta riba yamhaqullahu riba, duk abin da riba ta shiga Allah sai ya keke dukiya ya shafa albarkarta. Kaso 90 na mata da ake ba bashin cikin kaso 100, kaso 95 ba sa iya biya. Da rigima ake ƙarewa. Akwai matan da mu muka shiga rigingimin su, in ba haka ba har auraren su da sai sun rasa saboda cin wannan bashin. Ana yi. Abu na biyu shine kasaratul bid'i, yawan bid'o'i, wanda yana daga cikin wannan abin da aka nema aka ce a zo a yi magana. Yanzu wannan aqidar ta kowa Allah ne.
Dala me ke kawo ta? Ba biɗa bane ke kawo ta? Biɗa ce. Eh, ai malam kakka da abu tunda sun yi magana wata rana sai dai kan mu ballo muku aiki, ba mu san yadda garin naku yake ba. Kasaratul biɗa shi yasa ba wanda yafi kowa shan wahala a duniya irin ahlus sunna. Yanzu wannan ɗan ƙala ƙatan yanzu in ka lura ya zo ya ce ba su yadda da hadisai ba, ba su yadda da littattafai ba. Lala in shi'a suna da littattafai ko ba su da shi? Yan ɗariƙu ba suna da hadisan da muka yadda da su ba, su ma sun yadda da su ba? Amma ya aka yi zo ya tarkizi akan ahlus sunna kawai, ya aka yi ƙyale littattafan yan shi'a? Saboda don ku gane asalin target ɗin kowa in ya zo shine ahlus sunna, su ne matsalar shi. Eh, musamman ma ga irin su Asadus Sunnah a cikin tafiyar. Mun zama 'yan bakin boda akan addini, mun tsaya mun ce ba za ka shigo da na waje ba bai ciki, kuma na cikin da ke ciki ba za ka yi waje da shi ba. To ba dole kowane matsiyaci ya zo ya tsaya ba. Eh, to yawan bid'o'i wanda dai ya taso a Kano shi zai baka labari. Ya mu can tunda Allah ya taimake mu Malam Abubakar Gumi ya taso a can. Yawa kaga mu yanzu akwai biɗa da 'ya'yan mu wallahi sai mun musu bayani ba su ganta ba, wacce mu muka gani saboda an yi aiki. Saboda ka irin wayannan dattijan su shugaba su za su baka labari, wataƙila an yi lokacin da suna iya faɗa maka ahli sunna mutum nawa ne a nan garin. To ka gani shugaba, Allah ya ƙara muku lafiya shugaba. Ka gani to yawan bid'o'i, ita biɗa da kake gani ba ƙaramin matsala ba ce cikin addini. Eh, shi yasa ba inda biɗa za ta zo ta zauna sai ta kashe wata sunna ta manzon Allah, sannan za ta zo ta zauna. Biɗa ba ƙaramin matsala ba ce cikin mutane. Eh, tare da sabaninsu da ɓangarorinsu kana iya ganin da ɗan ƙalaƙato da ɗan ɗariƙa da ɗan shi'a da ɗan wace tsaye an yi negotiate an haɗu za a yi faɗa da ahalus sunna, haka ake ciki. Sana abu na uku akwai kasaratu mazahir shirki, yawaitar abin da yake mazahir ne na shirka yana ciki. Ka gani sai dai kawai Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Ababen duk da baka yi tsammani ba sai ka ga yanzu gashi nan suna ta bayyana. Eh, mutum ne musulmi za ka yi ta ƙiƙi-ƙiƙi da shi, ya ce shi musulmi ne, rigimar kada shi shine cewa a bauta ma Allah shi kadai, kar a haɗa shi da ku. Rigimar kada shi ka ce abu manzon Allah shine fa rigimar fa. Eh, yanzu duk masallatan ƴan uwanmu da ake ta in an gama sallah, yanzu da an gama sallah an juyo, sunnar annabi shine shi liman ya istighfari uku, kowa ma ya istighfari na uku, astaghfirullah astaghfirullah. Dan Allah bayan kowace sallah ba akwai abin da annabi ya tsara za a yi ba? Eh, to kawai wani sai ya juyo sai ya ta cewa a karanto abu kafa kaza. In ka ce wannan abun ba daidai bane shikenan. Wallahi in suka haɗa kai wata kalmar shahada lokacin sai gaban ka ya faɗi, za a ce la ilaha illallah. Wanda ka yanzu sai ya ce a yi ma iyaye addu'a ba kyau. Sai ka zo kana kwata kanka an ce ka ce addu'a ba kyau, kuma ba wai kana inkarin karanta abun shine matsala ba, a'a komai da mahallin shi, ba haka bane? Dan da Allah salatin annabi yana da muhimmanci ko bai da shi? Amma in kuka sa limami ya muku sallah yayi kabbara, bayan ya kabbara a sallar da take ta bayyane, me ya kamata ya karanta? Ba Fatiha ba? Sai kuka ji shi yana salatul ibrahimiya, sai kuma ya gama salatul ibrahima sai ruku. Dan Allah za ku bi shi sallah? To amma shin salatin annabi bai da kyau? Yanzu in ka ce wannan abin kuskure ne, shin kana nufin yi ma annabi salati ne babu kyau, ko kana nufin nan inda ya karanta ba mahallin shi bane? Abin da kake inkari kenan. To suna sane da gangan sai su haɗa ka rigima da mutane. Abu na huɗu, akwai yaɗuwar zalunci yana ciki. In zalunci ya yaɗu, wala yana daga cikin dalilan da yake sa Allah ya danno wa mutane bala'i ba su yi tsammani.
Yanzu ka duba rayuwar maka gani, ƙasa da tsakiya kafin a je sama. Yanzu kaga wani istilahi wai me ake magana ne lokaci yayi ne fa aka kawo? A to ana kawo muku ne ba ma? To yaɗuwar zalunci yana daga ciki. Yanzu rayuwar tamu sai dai wanda Allah ya kiyaye. Ka je ka fara tun daga gidajen mu ka gani. Ka je ka fara tun daga gidajen mu ka gani. Zalunci ƙasa. Yanzu in ka haɗu da yara 'yan ƙanana ne, kana ganin su 'yan ƙanana ne wanda kana ganin su kullum su biyar tare, wata rana sai ka ga ɗaya shi kaɗai. Ba shi ₦100 sababbi, ka ce to ga wannan taka ɗaya, abokanka ka ba su ɗaya in kun haɗu da su. In Allah ya da in ka haɗu da raguwar sai ka ji wani sabon karatu. Ba haka ba ne? Ta gani? Allah ya ce mana wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu. Haka riƙon Allah yake in ya kama wani gari mutanen suna azzalimai. Sannan ya ce inna akhdahu alimun shadid. Da aka sai ya ce inna fi dhalika la'ayatan liman khafa adhab al-akhirah dhalika yawmun majmu'un lahu an-nas wa dhalika yawmun mashhur. Shi maganan zalunci ba sai na faɗaɗa ba, yanzu an ba da misali ba ƙauyen Kanawa. Kaga mutum yana cikin binni, kai kana ganin shi yana rayuwa a ƙauye, bari in ɗauko amana in bashi. Cikin abin da muka tattauna kwanan nan, abin da ke faruwa, kaga mutum ya tafi wata ƙasa neman kuɗi, yana da ƴan uwa a nan, yana turo musu kuɗi, shi yana wahala da niyyar a gina wani abu wanda zai taimake su su duka. Sai ya dawo sai ya ga babu komai. Akwai ran da wallahi wani ɗan Nijar ne cikin waɗanda muke alaƙa ta mutunci da su, tun yana yaro matashi ɗan shekara 20 da wani abu ya bar Nijar ya tafi neman kuɗi, yanzu yana ƙasashen Turai. Kuma daga cikin dalilin da ya sa ya fita neman kuɗi don ya taimaki iyayen shi, to yana can mamar shi ta rasu, baban shi ya rasu, bai da kowa. Wallahi malam ranar nan yana mun bayani yana kuka. Yace malam cikin awa 24 kullum ina aiki sama da awa 12. Yace malam zan tara kuɗi lokaci kaza in aiko da niyyar dan ai wani abu. Yace malam sai na bincika daga ba sai in samu wanda na ba kuɗin sun cinye. Wallahi yana mun bayani yana kuka. Akwai wanda fa da aka mai irin wannan fa, wallahi lokacin da ya mari baban shi ne mai san da ya mari baban bai ma sani wallahi. Ya ji shi bashi ma ya karɓo na dalolin kuɗi masu yawa da niyyar za a sai fili a nan, za a gina gidan mai babba, za a yi business harkar mai. Shi kenan. A to maganan wa bilwalidaini isana, shi bature ya san wani wa bilwalidaini isana? Ya za ka karɓo kuɗin bature daloli da sunan bashi, babanka ya cinye, ka je ka faɗa mai ka ce babanka ne ya cinye, ya gane wannan karatun. Wallahi malam yana dawowa a nuna mai inda gidan mai fa babba aka yi proposal da manya-manyan famfuna da komai. Wallahi malam ko da ya zo abin da kawai iya gani sai dai filin kawai, fili tsurarsa haka ba komai a cikin filin. Ya rasa sanin ta ina zai fara. Yasa wannan abin da ake faɗa ba daidai ba ne, kuskure ne. Maganan hadisin anta wa maluka li abika, abin da ake nufi kai da dukiyarka ta babanka ce. Wannan wato lamun ɗin lil ibaha ne. Idan babanka yana kana da kuɗi to ya halatta ya ɗiba cikin kuɗin ya yi buƙata gwargwadon buƙatarsa, ba ci na ɓanna ba. Tunda Allah ya ce la tubdilu la ta'kulu amwalakum bainakum, to ya shiga ciki. In kana so ka gane cewa ba haka karatun yake ba, idan yanzu mutum ya mutu yana da uwa, yana da uba, yana da mata, yana da 'ya'ya, Kasancewar uwarsa da ubansa suna da haƙƙi, idan hadisin anta wa maluka haka yake nufi, to duk wanda ya mutu in ya bar dukiya, in yana da mata da 'ya'ya, to bai kamata a ba su ko sisi ba, domin shi da dukiyar nawaye. Amma shin yanzu duk duniya akwai wanda ya sai ya cire 'ya'yan da matar dan mamarsa da babansa na nan? Wannan ya nuna cewa dukiyar ba taso bace. Wannan lamun ɗin lil ibaha ne, ya halatta ne kawai. To in ku ya halatta, to bai halatta a ci dukiyar ta hanyar ɓanna ba. Wanda yana daga cikin abin da yanzu muke kuka da shi, iyaye sun kasa gane cewa in suka haifi 'ya'ya, kuna da naku hurumin, shi kuma Allah yana da nashi hurumin. Ku haifa kuka, shi kuma halitta waye. Kuma ya ce afa man ya khaliqu kamar la ya khaliqu. Yanzu wanda ke yin halitta za su zama daidai da wanda bai yin halitta? To irin wayannan abubuwan fa ana samun shi. Kaga uba ne zai je tura ɗansa cikin bala'i ta hanyar kawai ya ji yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, ɗan ba yadda zai yi. Tunda an ce in ba abu iyaye ba matsala za ta faru. To su kuma iyayen wasu sai ba su dama, hatta haƙƙin Allah shiga suke da hujjar cewa sun haifa. Shi kuma Allah yana kallon su, shi kuma yana da hujjar, shi kuma halitta waye, yana da wannan hujja, yana da wannan dalilin. Musamman iyayenmu mata su ji tsoron Allah, su daina shiga hurumin da ba hurumin su ba. Uwa tana da haƙƙi babba idan ta haifi ɗa, amma wallahi su sani cewa akwai rufin asirin da a duniya wallahi mace kaɗai ke iya wa mutum, uwarsa ba za ta iya mai ba. In sun fahimci wannan za a zauna lafiya. Saboda sau da yawa sai a auro yarinya a kawo ta a matsayin amana, sai kaga uwar mutum ta ɗauki yarinyar ta mayar da ita kishiyarta. Ana yin haka ko ba a yi? Ana yi. Ke kin tura yakki wani gida ta je ta zauna, kina so a riƙe ta amana, ke Allah ya jarrabe ki da amanar ƴan wani, ke kuma kin kasa riƙewa. Mu dinga aunawa mutane da irin ma'aunin da muke so a auna mana bana. In ana yin haka za a zauna lafiya. Abu na biyar, ƴan uwa, a gurguje shine akwai yaɗuwar girman kai, takabbur. Sannan abu na shida akwai mukhalafatu amrillahi wa rasulihi, saba ma umarnin Allah da saba wa umarnin manzon Allah. Yana daga cikin abin da ke haifar da matsaloli, Allah ya ta danno musibu. Allah ya ba da labarin waqtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Annabi Musa yana zuwa miƙati ya magana da Allah a ji. Ya magana da Allah. Ranar nan mutanen shi sai suka ce to ba su yadda ba sai sun bi shi. Aka ce ya zaɓi mutum 70. Da ya je magana da Allah suka ji kuma ka ji. Sannan suka ce mato su wallahi ba za su taɓa yadda ba sai Allah ya fito ƙuru-ƙuru sun gan shi sannan za su yadda. Ni fa tun da na gane mutane ko Allah bai iya musu, na daina wahalar kaina a kansu. In ka tashi za ka yi nan, to inan ɗin kawai. Eh, yanzu ba mun yi maganan arewa ba ɗazu, to yanzu bari a ce maka siyasa ta zagayo. Yanzu a ce kamar Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo, inda za mu ɗauko shi mu ce zo ya tsaya takara saboda kishin arewa, wallahi wani sai kaga ya ce to shi ɗin ma ƙarya ne, kuɗi wasu suka ba mu, akwai ɗan siyasar da ya ɗauki nauyin shi. Haka ne ko haka wani? To ya za ka yi da mutane? Ba yanda za ka yi da su. To shi yasa da aka samu wannan matsalar, Allah sai ya ce fa akhadathumur rajfatu, shikenan sai tsawa ta kama su. Qala, sai Annabi Musa ya ce rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaya atuhlikuna bima fa'ala as-sufaha'u minna in hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha'u wa tahdi man tasha'u anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta khairul ghafirina. Sana abu na gaba a gurguje saboda lokaci, asbab ɗin da ke sa Allah subhanahu wata'ala ya tsirar da mutane daga irin waɗannan manya-manyan musibu. Mun faɗa muku, ku yadda ko ka yadda ko kakka yadda. Ni dai a yadda na san Allah gurgudo irin sanin da na mai, wallahi halin da kake ganin ƙasar nan tana tafiya a haka Allah ya raga mana, kuma wallahi muna godiya. Yawwa, wallahi muna gode mana da bai mana irin wancan bala'in ba. A yanzu alga ta malam a ce a turo gobara rana ɗaya kamar irin jihar Kano gaba ɗaya ta babbake gari. Eh, wanda jihohin da fa ake maganan wutar fa ta zo ta ci, wake maganan jihar Kano, wake maganan Abuja? Eh, ana faɗa maka an yi hasarar kuɗi sama da dala biliyan 50 lokaci ɗaya. Allah madaukakin sarki ya ce qul man yunajjikum min dhulumatil barri wal bahri.
Lalawaye ke tseratar da ku a tudu, a duhun teku da kuma tudu? Waye zai iya tseratar da ku? Tad'unahu tadarruan wa khufyatan la in anjaytana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin. Wanda za ku dinga kiransa kuna kankan da kai a ɓoye, to Allah in ka tseratar da mu daga wannan bala'in, wallahi za mu kasance daga cikin masu gode maka. Allah ya ce ko sun yi shiru ba su baka amsa ba, qulillahu yunajjikum minha. Bala'in da kuke ciki yanzu Allah ne zai tseratar da ku. Wa min kulli karbin thumma antum tushrikun. Ba ma wannan ba, duk wani bakin ciki da bala'i zai zo nan gaba, wallahi in ba Allah ba wanda zai tsallakar da mutane. Allah sai ya ce to kulka ce musu huwal qadiru, shi Allah yana da iko ala an yab'atha alaikum azaban min fawqikum, in ya ga dama ya turo muku bala'i ta sama. Tunda ko wanda da Allah ya tashi tsawar aka sa daga sama ta zo ko iska. Shi yasa Abdullahi dan Abbas ya ce azaban min fawqikum, idan Allah ya ga dama ya turo azaba daga saman ku shine ta hanyar shugabanninku. Shine na ce muku akwai wanda kana ganin shi da ya zo shugabanci ka san an turo shi muku azaba ne. Eh? Ba haka kai tai da mutanen Iraki ba, a tura sahabi su ce bai iya ba, su ma wannan sharri, su yi ma wannan sharri, har sai da ta kai Sa'ad bin Abi Waqqas, wanda ake ce masa mujabud da'awa, an tura shi ya je ya musu shugabanci da alƙalanci da limanci a Iraki. Suka zo suka kawo wajen ƙara wajen sai na Umar, suka ce gashi nan ko sallah ma bai iya ba. Yana Umar ya naɗa kwamiti ya sa aka kira shi, ya ce masa me yake faruwa ne? Ya ce masa wallahi irin sallan manzon Allah nake musu. Wai idan an zo sallar isha'i ba liman zai yi fatiha ya sura ba, to wai su wai a'a irin yadda a ɓoye raka'a biyun ƙarshe fatiha kawai ake karanta, to raka'a biyun farkon ma ba sa so a tsawaita, ka tsawon sallar ya wuce irin yadda ake a ɓoye. Da ya faɗa masa ya ce masa wala wannan shine zaton da nake maka ya Aba Isa. Sai ya naɗa kwamiti, duk da haka ya ce a je Iraki a binciko mai ke faruwa ne. Aka zo aka naɗa kwamiti, suka zo suna bincike, aka tara mutane a wani masallaci kamar haka. Ana gama wani ya ce to jama'a, in dai an haɗa mu da Allah an ce a faɗi gaskiya, shi fa Sa'ad yakan ce a je yaƙi ya ƙi zuwa, sannan an kawo abu an ce a raba ya baba kere. Wannan fa sahabin manzon Allah ne fa. Sannan kuma in an kawo hukunci gurin shi ya zalunci mutane. Da ya faɗa ababen nan guda uku, sai Sa'ad bin Abi Waqas ya miƙe ya ce la'ada uwan nabi salasin, wallahi tunda ya faɗa addu'a abu uku a kaina, ni kuma sai na addu'a uku a kan shi. Ya ce Allahumma in kana abduka hada qama riya'an wa sum'atan, Allah in wannan mutumin ya miƙe dan ya ji yadda mutanen shari a kaina, fa adil umrahu, Allah ka tsawaita rayuwar shi, sannan Allah ka haɗa shi da baƙin talauci, sannan Allah ka gitto da shi zuwa ga fitina. Haka Sa'ad kuma gashi shine mutumin da annabi ya ce rubba asha asa a gabara, da ka iya ganin mutum yayi gizo yayi ƙura, amma lau a ƙasama alallahi, yanzu ba rani ba ne. To irin su Sa'ad yanzu da daddaren nan zai ci ya rantse da Allah yau za a yi ruwa, wallahi Allah ba zai kunyata shi ba sai an yi. To kuma shine wani ya je taɓa fa, kuma ya miƙe ya mai waɗannan addu'o'in guda uku, shikenan. To irin waɗannan mutanen ne da suka yi ta yin haka, ana nan ana nan tafiya ta yi tafiya, sai aka tura musu Hajjaji bin Yusuf al-Saqafi. A ran da ya je Iraki ya shigo ya tara masallaci, ya ga ana ta hayaniya, yana ta kallon mutane. Ana ta hayaniya yana ta kallon mutane. Da aka dai gama sai ce to gaskiya na ga lokaci ya yi kan mutane, kan wasu ya nuna. Za a tsinke su kuma ni ne zan tsinke kawo ka. Wanda ka ana gama sai nuna wani sai ce kun ga wancan, ku kama shi ku kashe shi. To tunda an turo mutanen kirki su yi ma wannan sharri kage, su yi ma wancan dibi.
Shikenan sai Allah ya turo wanda ba magana ba ce ne ya maka wa'azi ko ya baka haƙuri ko ya lallashe ka, magana ce ko motsi kai bai gamsu da motsin ba zai ce ku aika shi kawai. Wallahi akwai shugabannin da da ka gansu ka san ka Allah ya turo su hukuma ne ga mutane. Shine magana Abdullahi dan Abbas ce qul huwal qadiru ala an yab'asa alaikum azaban min fawqikum. Allah yana da iko in ya ga dama ya turo muku azaba ta sama aw min tahti arjulikum ko ta ƙasan ku. Ta ƙasan ku shine kuna da yawa a ƙasa, Allah ya ƙwace mulki a hannunku ya ba waɗanda suke su ne minority su ta ɗanɗana muku azaba kuma. Ana yi ko ba a yi? Aw min tahti aw yalbisakum shi'an, ko Allah ya karkasa ku gida gida. Idan ya karkasa ku gida gida wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd, sashi ta yaƙa sashi. Kamar yadda yanzu aka zo aka haɗa mu rigima a nan ƙasar yanzu tsakanin Bahaushe da Bafulatani sai dai a ce Hausa Fulani. Amma yanzu an waye gari yanzu akwai yankunan da Bahaushe bai shiga, Bafulatani bai shiga. Shine aw yalbisakum shiya'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Allah ya ce undur kaifa nusarrifu al-ayati la'allahum yafqahun. To wannan yana ciki. To da haka abu na farko shine saboda lokaci at-taubatun nasuha, tuba mai kyau. Kamar yadda Allah ya faɗa mana tubu ilallahi tawbatan nasuha. Abu na biyu shine kasaratul istighfari. Shi tuba shine a koma zuwa ga Allah, in an tuba kuma a yawaita neman gafara. Kun ga halin da ƙasar nan take ciki, ɗaya daga cikin matsalar mu kowa ya ƙi yadda laifinsa ne. Su talakawa sun ce laifin shugabanni ne, su kuma shugabanni sun ce laifin wa? To waye mai laifin? Hanyar warware matsala daga cikin fa yanzu ashabul janna da Allah ya ba da labari, su ashabul janna wani mutum ne Allah ya bashi arziki, yana noma. Idan ya noma gona, in lokacin girbi in ya girbi sai ya kasa ta gida uku, ɗaya ya siyar, ɗaya ya ajiye don ciyar da iyalan, ɗaya ya raba mutanen gari. Su ‘ya'yan ba su san cewa a shi wannan ɗayan da ake rabawa mutanen gari ba shi ke riƙe da su. Wata rana kawai suka ce to wallahi dai bai yiwa kan baba yana ɓannar kuɗi, wallahi duk ran da bai nan sun rantse da Allah wannan abin sai an tsaye da shi. Kuma yana rasuwa suka tsaye da shi. Shine Allah ya ce inna balawnahum kama balawna ashabal jannati id aqsamu, sanda suka yi rantsuwa da Allah ce la yusrimunna musbihi, wallahi za su je da asuba sai sun girbe amfanin gonan su. Kuma Allah ya ce wala yastasnu, ko insha Allah ma ba su ce ba. Suna tashi me ya faru? Allah sai ya ce fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'im. Sai mai kewaya mala'ika ya je ya cinna ma gonar wuta aka babbage ta suna bacci. Fantalaqu, suka tashi a ɓoye. Kaga Allah ya dakulanna hal yawma alaikum miskin. Daga suka tashi a ɓoye cikin abin da suke faɗa wa junan cewa duk wani miskini da kuka san babanmu na taimaka min, wallahi ka ku bar shi shigo gonan nan yau. Allah ya ce wa gadau ala hardin qadiri, suka waye gari akan wata ruwa baka wacce suke da iko akan ta. Suna zuwa gonan falamma ra'auha qalu inna ladallun. Suka ce wai dai ko dai wai ko dai ba gonar bace, ko dai an saki hanya ce. Suka ce ka ita ce bal na hanu maharum, an dai samu matsala ne. To lokacin ne Allah ya ce qala awsatuhu, babban cikin su ya ce alam aqul lakum, dama ban faɗa kuma sai na ce laula tusabbihu, ai sai na ce muku ina ma ku tsarkake Allah cikin abin da ya baku, ai sai na faɗa muku haka ai. To kaga abin da suka fara yi wajen warware matsalar tsakaninsu da Allah shine i'tirafi suka yi, sun yarda cewa sun yi ba daidai ba. Sai Allah ya ce musu to kadhalikal azabu, wannan azaba ce na muku ta duniya dan ku dawo ku gyara. In ba ku gyara ba wal azabul akhirati akbar, bala'in kuma da zai zo na lahira yafi wannan. To yanzu Annabi Adamu da aka zaunar da shi aljanna, da aka ce kada ya ci bishiya ya ci ya sakko, da ya sakko hanyar warware matsalar tsakaninsa da Allah abu na farko shine i'tirafi ya fara yi cewa yayi ba daidai ba. Da shi da matar cewa suka yi qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana. To yanzu mu ba mu ma yadda cewa ba wanda yadda mai laifi ne. To yaushe za a gyara? To mu yadda cewa bayan tuba da komawa zuwa ga Allah, Kuma laifin nan haddani, don wallahi ba yadda za Allah ya saukar da matsaloli, wallahi sai akwai laifin naka ko na wani. A yanzu da muka sako daga aljanna, ni na ci bishiyar ko wani ne ya ci a nan cikinmu, ko Annabi Adamu ne ya ci? To amma yanzu ya shafe mu ko bai shafe mu ba? A to wannan shine abu na biyu, kasaratul istighfari. Yawaita istighfari yana daga cikin abin da zai taimaka. Kun ga Allah madaukakin sarki sanda aka samu wasu suka ce, suka kalli manzon Allah suka ce in kana hadha huwa al-haqq min indika, in dai wannan Qur'anin gaskiya ne daga gurinka. Maimakon su ce in gaskiya ne to Allah ka ba mu ikon mai, sai suka ce fa amdir alaina hijaratan minas sama'i, Allah kai mana ruwan dutse na bala'i daga sama, aw itina bi azabin alim, ko a zo mana da azab. Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai musu azaba ba kai annabi irin wannan bala'in da suka roƙo kana ciki. Sannan Allah ba zai yi ba in dai suna istighfari. To wannan shine abu na biyu. Abu na uku shine bazlus sadaqati wa ikhrajiha, yawan sadaka. Kun ga Bahaushe da ya faɗa laifi kai ma Allah wanda kake ganin zai fusata Allah, to isauri ɗauki mataki daga ciki, sadaka. Sadaka tana sa fushin Allah subhanahu wata'ala ya ainihin wato suka. Shine na faɗa na ce bambancin mu da ƙasashen Larabawa, su an ce wata matsala ta faru a ƙasa sai kaga lokacin kowa ke ƙoƙarin bari ya fito da dukiyarsa don neman yadda Allah da ita. Mu kuma nan sanda aka shiga matsala lokacin wani yake ganin kai ya samu damar da zai ƙara tara kuɗi ya saka mutane cikin matsala. To wannan yana ciki. To jama'a a yawaita yin sadaka yawwa, musamman gashi za a shiga Ramadana. Dan Allah duk wanda ya ɗara wani ya taimaki wani, kuma daina wa juna fatan bala'i da fatan alkhairi da fatan masifa. Ka gani ya tabbata cikin littafin Hilyatul Awliya, Jafar bin Barqani yake cewa kataba ilaina Umar bin Abdul Aziz, Umar dan Abdul Aziz ya rubuto gare mu, sai ya ce inna hadar rajfa, ya ce wannan girgizar ƙasa da bala'i da tashin hankali da kuka gani shay'un yu'aqibuhu Allahu bihi al-ibada, wani abu ne da Allah subhanahu wata'ala ke yi wa bayi uquba da shi. Sai ya ce wa qad katabtu ila ahli al-amsari an yakhruju yawma kaza wa kaza. Na fito sai ya ce wa man arada minkum an yatasaddaqa falyaf'al, wanda yi nufin zai sadaka a cikin ku yayi sadaka. Fa inna Allah ta'ala, saboda Allah ya ce qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbih. Kaga sai Allah ya hada su nawa? Biyu. Qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbih. To haka a Qur'ani fa Allah zai hada su. Haka Abdullah dan Abbas ya ce abu uku duk wanda ya ɗaya wallahi Allah bai san ɗaya sai ya hada ya ɗaya. Idan ka ce zaka gode ma Allah ba zaka gode ma iyayenka ba, anishkur li, to Allah bai san godiyar. Haka in ka ce zaka ba Allah ba zaka bi manzon Allah ba, biyayyar da zaka yi ma Allah shi ma Allah bai so sai in ka yadda zaka bi manzon Allah. Sannan haka kana da kuɗi ka ce ba za ka taimaki mutane ba, ba za ka taimaki addini ba, to me amfanin sallarka? Eh, yasa na faɗa muku sai kaga an zo an samu matsala a unguwa, an ce za a yi taron ya za a magance 'yan iska, sai kaga wani gashi ya samu dama ta muƙami, gashi ya yi kuɗi, amma an bincika a unguwar bai taɓa taimakon kowa ba, kuma sai ka gan shi ya bazo malin malin ya taho wai za a yi taron yadda za a yi maganin 'yan iska, kuma gashi babban ɗan iska ba. A in kana so ka gane haka, Allah ne ya faɗa cewa an fi mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun. Ashe lokacin da bai sadakan ba bai cikin mutanen kirki, shi ma mutumin banza ne ai. Ka gani? To sai ga mutum ya zo kawai ya bazo malama. A'a, in Allah subhanahu wata'ala ya ara maka dama a unguwarku, ya amfani da ita gwargwadon damar. Kullum ina faɗa ina cewa ran duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya haɗa ka da shi, ran da baka nan da abu ɗayan biyu za a tuna ka, ko a tana shirin ran da duk baka, ya zamanto mutane abin da kai na alherin ka shi za su dinga tana ba shirin da suka yi musu ba. Amma san da baka ya zamanto mutane za su tuna ka, amma sharrin da kai musu za su tuna ba alheri ba.
Wallahi mutum ya samu matsala. To kun ga wannan shine abin da ya faɗa. Sannan ya ce wa qulu kama qala abukum alaihi salam, ku faɗa kamar yadda babanku ya faɗa annabi Adam, rabbana balamna anfusana. Wa qulu kama qala Nuhu wa illam taghfir li wa tarhamni akun min al-khasirin. Wa qulu kama qala Musa rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li. Sai ya ce wa qulu kama qala Dhunnun. Yanzu da Allah duk yadda muka shiga kunci tsakaninku da Allah, annabi Yunus fa duk yadda kake ganin kana cikin bala'i, shi fa wa'azi aka ce mar ije i wani a gari, ya je wa'azi mutane suka ƙi karɓa. Sunnar Allah ya kamata ya jira in Allah ya ce ya bar gari, to su ko mutane fa bala'i ya gansu. Shi yasa kaga Allah ya ce falawla kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum adhab al-khizy fil hayati ad-dunya wa matta'nahum ilahi. To Yunus bin Matta da ya je wa'azi ba a karɓa ba, sai ya ji haushi ko sai ya fita ya baggar. Shine izhaba mugadiban, da ya fita yana mai fushi, kuma fushin saboda yana ganin ya zo da mutane alheri sun ƙi karɓa. Allah ya ce fa zanna allan naqdir alaihi, sai tsammani ba za mu saka shi cikin kunci ba saboda wannan matakin da ya ɗauka. Da aka tashi aka ƙyale shi, iz abaqa ila al-fulkil mashhur, sanda ya je ya shiga jirgi an shakare shi da laudin mutane. Ana tafiya aka ga jirgi ya fara tangal tangal. Aka ce to jama'a, duk yadda aka yi a jirgin nan akwai wanda ya gudu daga mai gidansa, shi kuma gashi ya baro aikin Allah babban mai gida gaba ɗaya. Shi aka ce to a yi ƙuri'a fasahama, in aka yi ƙuri'a duk wanda ta faɗo kansa a jefa shi ruwa. Aka yi ƙuri'a ko ta faɗo kan annabi Yunus, fa kana min al-mudahadin, wannan ya kama nan, wannan ya kama nan, aka ɗauke shi aka wurga ruwa. Ana wurgawa ruwa faltaqama hulhutu, sai kifi kawai izo iloma da shi ya koma ƙasar ruwa ya zaman shi. Dan Allah ka taɓa shiga bala'i a rayuwa? Dan Allah bala'in da muke ciki a Najeriya yanzu ya kai na Yunus bin Matta da kifi ya haɗe. Ga fa duhun teku, ga duhun dare, ga duhun cikin cikin kifin. Amma hanyar warware matsalar lokacin da ya samu kansa ciki cewa shine la ilaha illa anta subhanaka inni. Kaga itirafi ya cewa ya tabbatar abin da yanzu ba daidai ba ne. To mu fa yanzu ba wanda ya yadda cewa fa bai daidai ba, kowa a'a yanzu an fa aqbala ba'duhum ala ba'din yatalawamu, wayannan su ce laifin su wani ne, wayannan ma su ce laifin su, a haka fa ake tafiya yanzu. To tunda ba a yadda amma Allah ba daidai ba, to yaushe ne matsalar za ta warware? Haka ba rana. Kuma ka kaddara ba samu wane baka yi ba, shi ina ya ga ta mutane neman abinci, kifi ya haɗe ka ya tafi cikin cikin teku ya kwante sa. To wannan yana daga ciki gaskiya jama'a a yawaita sadaka. Abu na huɗu shine iltizamud du'a, lizimtar addu'a. Eh, wani ya ce ba za ka gane sai an shiga keke na in an yi shiru, in kana so ka ji magana da ka ce ƙasar nan sai addu'a. To lokacin duk wanda bai niyyar magana ba sai ya magana. Kuma tsakaninmu da Allah, dan Allah da gaske wai muna wa ƙasar nan addu'a, addu'a da ma'anan addu'a. Da gaske ne muna yi wa matsalolin ƙasar nan addu'a Allah ya kawo mana ɗauki? Wallahi tallahi abin da kawai muke iya shine sai addu'a. Eh? Eh? Sai dai addu'a. Wannan kan muna ƙoƙarin yi sai dai addu'a. Eh? Sai yawan ƙorafi, sai kuma tsinuwa, shine abin da muke. In ka ce wa mutane ku daina la'anta shugabanninku, sai wani ya ce to ita ma wannan kalmar sai ce kuɗi aka baka. Sai ka fito ka tsine musu. Dama ma'anar tsinuwa in ka yi ta kace Allah ya la'anci wani, Allah ya tsine mai, shine abin da kace Allah ya cire tausayi da jin kai da rahama a zuciyarsa, Allah ka sa ya shiga wuta ya dawwama a ciki. Shine ma'anar tsinuwa fa. Shedan da Allah ya ce la'anahu Allah na tsine masa, ai al-la'anu shine al-ibadu at-tard wal ibadu min rahmatillah, a nisan tadda kai a kore ka daga rahamar Allah. To sanda dan mutane suka yi ma shugabanninsu addu'a fa irin wannan, suka tsine musu, abin da kullun suke cewa Allah ya cire tausayi ya ƙara nesanta su daga rahama. Dan Allah in kuna da shugabanni Kullum aka waye gari Allah yana cire tausayi da rahama da jin kai a zuciyarsu, su za su sha wahala. Shi yasa da kun tsine, kana gama tsina da ka fito sai ka ji an ce an ƙara kuɗin man fetur. Kuma ta zauna kuma sai ka siya wallahi. Ko ba haka bane? To dala jama'a yawaita yin addu'a, addu'a kuma ta zamanto ta alkhairi. Sana abu na biyar shine almubadaratu ila almasajid, yin gaggawa zuwa ɗakin Allah sanda duk aka ce an kira sallah. Sana abu na shida akwai as-sujudi, yin sujjada. Shi yasa kaga ko labari ne mai daɗi iso maka akan wani abu, abin da ake so shine ka faɗi kai sujjada tawa. Maganan ka zuba ruwa ka sha a ƙasa, wannan maguzanci ne, ba musulunci bane, ko kuwa? Sannan iltizamul qunut fi salawatil khams, lizamtar qunuti a salloli guda biyar lokacin da aka ce wata matsala ta taso. Wayannan gaskiya su ne ababen da zan iya faɗa a wannan haɗuwa da muka yi da 'yan uwa. Wannan gari na Kabo, Allah ya ƙara masa albarka. Sannan kuna da sanata a garin nan. Yadda na faɗa na ce shugabanni, su shugabanni muna faɗa musu ta lokacin da magana ce ta yanzu, da wanda suke so da wanda ba sa so, Allah ya ɗora musu nauyi. To ku sani wallahi yadda shugabanni muke da haƙƙi a kansu, su ma suna da haƙƙi a kanmu. Kuma alƙiyama Allah ya ce al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawma. Ba zalunci. Kar ku ɗauka in su ne suka yi zalunci Allah zai kama. Daga ɓangaren mutane in an yi zalunci ba abin da Allah. To in Allah ya haka ai bai cika cikar kamalar adali ba. Adalci shine wanda duk yayi ayi me. To yadda za ku je kuna neman haƙƙinku a gaban Allah, wallahi in akwai haƙƙinsu sai sun nema. To yana daga cikin haƙƙin da shugabanni suke da shi a kanku shine yi musu addu'a ta kirki. Saboda haka a matsayinsa na shugaba wanda ya fito daga wannan yanki, yana da haƙƙi na addu'a a kai shi a matsayinsa na ɗan uwanmu musulmi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka masa da alkhairi. Daga dai shigowa ta garin nan na fahimci gaskiya ana barbaza roman demokaradiyya a garin nan. Ko kuwa? Saboda haka lallai waɗannan titina da nake gani a garin nan da wasu abubuwa, to ina shigowa na ce to gaskiya ana baza roman demokaradiyya a garin nan. Saboda haka muna addu'a ga mai girma Sanata Barau, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya riko da hannunsa, Allah ya masa jagoranci, Allah maɗaukakin sarki ya sa mu gama da duniya lafiya. A shugabanni muna musu godiya na ƙungiya. Shugaba a yi haƙuri, za mu yi shiri na musamman, musamman in Allah ya kai mu bayan sallah da izinin Allah, tunda matsalar aƙida ta taso, to ai kaga dole ne mu zo mu magance ta ko. Yawwa, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh, a'a, ina da ganka da tarin takardu ne, duk tambayoyi ne. To bismillah.
Ta wannan tayar da muke taka tun wancan karin shi mana a nan.
To wannan ta tsoho, Allah sarki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka malam da alkhairi da amsa mana wannan gayyata da malam ya sa masa a mizani. Mu kuma abin da muka ji Allah ya saka mana da alkhairi, ya sa mu aiki da abin da muka ji. Hakika an gaya mana abubuwa masu fa'ida wanda ya kamata mu yi amfani da su domin mu samu canji a cikin ƙasanmu. Kwanaki na to daga Kaduna, wani malami yake ba da labari daga kakan nan da ta kama, wasu mutane suka tafi gurin bokaye suke cewa a duba musu menene ake sa ran zai yi tsada, su je su saya su jibge, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. To kaga wannan ga zuwa gurin bokan, ga kuma wannan mummunan manufar da ake da ita. To da haka laifin da muke da shi shike haifar mana da wayannan abubuwa. Allah shiryar da mu. Mai tambaya ta farko mala yake cewa mace ce take sallah da yaro a baya sai ya mata fitsari, to yaya hukuncin sallarta?
Ba abin da ya shafi ainihin wato sallata, wa'inda ma kawai irin wa'innan abubuwan shari'a takan yi rangwame da su. Shi yasa wani lokaci zaka ga idan manzon Allah ya nufin ya tsawaita dogon karatu, in ya ga ko ya ji kukan yaro sai gajeren karatu maimakon ya ainihin wato yi dogon karatu.
Akan damu da damuwar abin da ya shafi ɗa. So akwai abin da a shari'a akwai bambancin abin da ya fito daga gare ta da abin da ya fito da ke jikin ainihin wato ɗan, inda halin da ana iya zuba ruwa a lokacin da fitsarin ya zuba ana iya zuba, in babu hali to shari'a kuma takan yi rangwame akan irin waɗannan abubuwan, wallahu a'lam.
Wannan yake cewa menene hukuncin rufe laya a cikin gida ko shago?
In kana so ka gane laya aikin banza ce, ka kalli 'yan damba da 'yan kokuwa. Ka taba ganin wanda ta hana faɗuwa? A can Kaduna wani yaro, a kun san da kafin bayyana sunna zaure ba gidan da ba za ka samu laya da ƙaho ba, sai a ce shine kafin gidan ko shikenan. To kakarsa tana da rai, da kakar tana da rai sai akwai irin waɗannan layoyin da za ka ga an haɗa da ƙaho da waye da waye. To baban shi da ya haifi yaron, yaron ya zo ya zama ɗalibi yana karatu, sai fahimci wannan ba daidai ba ne. Rana ɗaya sai ya tattaro su, sai ya zo sai ya sa fetur ya banka musu wuta. Sai kakar ta ce bari baban shi ya dawo, sai ta faɗa mai yaron nan tun da ya je ya shiga tsinannen addinin nan na izala. Wai layin da su aka kafa gidan. Da baban ya dawo sai ta faɗa mai, tana jiran ta ga wani mataki ya ɗauka, sai ta ga mai koma. Da ta sake mai magana sai ce layoyin nan fa suna gidan nan aka shigo aka ɗauke min tibi. To amma ga tana cewa wai wai su ne kafan gidan. Kuma ku duba da kyau ku gani, dala wani ɗan damba ne da ɗan kokuwa bai da alaƙa da laya a jikin shi. Amma dan Allah layoyin suna hana su a bige su a gidan dambe ko a kayar da su a gurin kokuwa? Eh, Allah ya sa mu dace. Saboda haka cikin wannan abun akwai shubaha, tunda akwai shubaha waƙi kuma yana nuna maka hakan yana faruwa. To mafi alheri dan a tseratar da mutane daga imanin su, a nisanta su daga duk abin da yake da alaka da laya, su yi haƙuri. Yanzu idan za ka yi tafiya daga sanda ka zo ka hau mota, da Allah daga sanda ka hau mota ka zauna, ba akwai addu'a da annabi ya koyar ba a ina? Shine bismillah ko gashi nan, subhanallazi sakharana hadha na zama. Idan mota ta fara tafiya ba akwai ba? Yanzu dan Allah ka karanta wannan addu'ar da niyyar Allah zai baka kariya. Kana jin cewa daga bakin manzon Allah take. Da Allah bai fi tabbas ba in ka yadda da annaba akan wani ya baka laya ya ce in ka hau mota ka cije ta. Allah ya samu dace.
Mai tambaya na gaba yake cewa akaramukallahu, a taya mu da addu'a, muna cikin wani hali na sha'awa, muna son mai aure amma wallahi babu hali.
To kuma tunda kuna cikin wani hali na sha'a kuma a rage kalle-kalle. Ko kuwa? Yawa. A ya rage kalle-kalle tunda Allah ya jarrabe mu ga manya-manyan wayoyi a hannunmu. Ai kaga sai da hali ku? Yawa. Saboda haka shine kullum abin da muke faɗa ma iyaye. Kwanan nan mun je wani guri mun zauna muna magana, anan ɗauko ana rigima akan sadaki rubu'u dinar. Nace wannan maganan ta sadaki rubu'u dinar ku batta ku ajiye ta. Nace a musulunci sanda da farashin aure yayi sinarin huɗu yayi sanar da yaka akan wannan. Allah ya sa mu dace. Saboda haka ni shine shawara da nake ba samari, kuma kada wani saurayi ya aure ba shi da abin da yake yi. Dan wallahi Bahaushe yana faɗar da babu ba shi ba ne, da babu da ango da amarya ba za su haɗu guri ɗaya ba. Ko dai babu ta tafi ta bar amarya da ango, ko amarya ta tafi ta bar ango da babu. Yawa, kamar ganin yarinya tana rubuto wasiƙa kullum tana maka text message tana ya wannan ban gan shi ba ko bacci ba na ai, ba gaskiya ba ne. Yawa, wannan daga ran da ka baro ta da gidansu ta taho, in lokacin cin abinci yayi ba girki, wallahi wannan yaran na I love you, I love you, wallahi ba gane shi za ta yi ba. Saboda ka yi ƙoƙari in kana so ka tsare mutuncin ka, ɗan samu wani abu ka ɗan dafa. Yawwa, sai a gudu tare a tsira tare. Allah ya sa mu dace.
Wanda yake cewa tambaya kusan ta biyun ƙarshe yake cewa me hukuncin mai waƙa da masu jin waƙa?
To ai bai fassale ba, waƙa wace iri?
Ka gane? Akwai waƙar da musulunci ya karɓa ko wacce bai karɓa ba. Idan yana nufin irin waɗannan waƙoƙin da ake na zamani da kayan kiɗe-kiɗe da waye, to ai dama ba wani wanda zai ce wannan waƙar ta halatta. In ma kaga wani ya faɗi wannan, kawai fitar ƙafa yi. Saboda haka wannan waƙar haramun ce in ba bisa ga lalura ba. Sauraron ta dama yana daga cikin asiratu sa'ada annabi ya faɗa, ya ce za a samu kasaratul mazamir, yawaita kayan kiɗa. Yasa gashi nan ko a masallaci kiɗa muke sha yanzu. Wani za a kira wayar shi za ta yi ƙara, kuma me a ciki? Kiɗa. Wani a tafi makabarta, kafin a gama rufe gawa sai kun tashi, sai an sha tashiya, saboda kowa ya je makabarta ringinton ɗinsa me kiɗa ne. Kuma dama yana daga cikin abin da dama Allah ya faɗa wa ajlib alaihim bi wa menene man istata'ta minhum bi sautika. Zaka malamai suka ce sautin shine kayan kiɗa na shedan. Yan bid'a ne ke halatta kiɗa, amma Ahlus sunna ba sa yi. Tunda yanzu kai wayannan manyan gangunan da kake gani, ba sai ga an tara ganguna ba ka ɗauka coci ce, sai a ce maka wai annabi za a yi ba da wayannan gangunan. Amma idan waƙa za a yi normal haka irin wacce su Malam Ali Kurna suke yi yanzu, waƙoƙin da su Hassan bin Sabit suka yi ta wa annabi da makamantansu cikin sahabbai, waƙoƙi ne da yake akwai kayan kiɗa a ciki. Waƙa ce za a yi ta ba kayan kiɗa da harshe, da ba za a yi ta ba da kayan cashiya. Sai yadda hali shi sa kaga su kansu yanzu maulidi ya ƙwace musu. Tunda yanzu shiga gari ake a yi rawa a yi cashiya, kuma a munasabar maulidin wa duk kuma yanzu wanda ba wannan zai ba, mutane ba za su taru ba, ko wanda da sunan maulidin ne. Allah ya sa mu dace.
Malam mai wannan tambayar yake cewa ina tambaya akan gazawa akan ciyar da iyali sau uku a rana, sai sau ɗaya da ƙyar saboda canjin rayuwa. Ya wannan abin yake?
So shi lamari idan an samu canjin rayuwa, so kullum ina faɗa ina cewa su maza akwai tasu jarraba, mu maza su ma matan an shiga matsala, sannan za ka gane su. So a irin wannan yanayi idan kana namiji, in dama wai dama wai waye ce muku ma dole sai an ci abinci su uku a wuni? Eh, haka aka saba ko? Kama ai ba dole haka ake. Waye ya faɗi wannan? Eh? To idan su mata, mace ta san mijinta yana iya ƙoƙarin shi, sai yanayi ya canza aka samu jarrabawa, ya kamata ta yi ƙoƙari ta shiga cikin waɗanda za su yi, musamman in ta fahimci da aka samu jarraba namiji ba dawowa ya zauna ya kama hannunsa ba, yana iya ƙoƙarinsa. To ta yi haƙuri da jarrabawar da aka samu. Ba wani abu da in babu shi ya zo in aka yi haƙuri ba zai wuce ba. Yadda suke faɗa, no condition is permanent, to zai wuce. Saboda haka muna kira ga mata, kullum muna faɗa musu a yanayin nan da aka shiga, kamar yadda wani yake faɗa ya ce wallahi kun ga shi Allah subhanahu wa daga ya kama ya hau sama ƙiƙi-ƙiƙi, daga lokacin da ya ƙoƙarin bari ya tura ta sama sau ɗaya, daga nan za ta ce wallahi ba za ta iya ba, gida za ta dawo, dan ba aikin ta ba ne. To wanda duk ya san irin riskin da maza suke shiga wajen neman ya za a yi su nemo abin da za a yi matan su tsira da mutunci suna zaune. Da ka ga mata masu hankali masu tunani suna tuna wannan sanda da aka ce ba mazajen ba sa nan, sun fita za su je su abin nan. To in an samu jarrabawa irin wannan, so su matan su yi haƙuri, ci kuma cikin abin da za su yi sanda duk suke zaune a gida gwargwadon abin da ya zo ɗin, to su yi tawa mazajen addu'a halin da aka shiga Allah ya fitar da. To wani sai matan su haɗa mai zafi biyu, ya fita waje ya haɗu da bala'i, in ya dawo gida sai samu bala'in gidan ya fi wajen. To ya za a yi? To kaga irin wannan ne in aka yi rashin sa'a shikenan sai kaga aure, amma mutum ya iya ƙoƙarinsa akan irin wannan. Saboda wani lokaci in abu ya zamanto namiji bai ɗauki matakin da ya dace ba, yana daga cikin asbab ɗin da ke sawa kaga wasu matan da mazajensu sun ƙulla alaƙa da wasu mazajen. Kuma musamman tunda mun samu kanmu ba za mu iya taimakon juna na huwa ta'ala wa maza. Mace ta yi haƙuri da kai babu, in an samu to sai kaga wani sai ya canza mata, Ya canza mota, ya canza kowa, sai ya canza. Har magana sai ya canza. Da ka san yana magana normal, in an zo ana magana sai in ya faɗa kalma ɗaya sai ya tsaya ya huta saboda ya samu kuɗi yanzu. Ana yin haka ko ba a yi? Ana yi. Shi yasa Allah ya ce kalla innal insana la yataga aw ahu istagna. Dan adam yakan yi ɗagawa lokacin da ya ga cewa yana da wadata. To kai kuma in kana namiji, idan ka samu sanda kuna zaune tare da matarka babu, ta yi haƙuri. Wallahi duk matar da ta shigo ta samu akwai, to kakka taɓa yadda ka nuna masa cewa da wannan matar da ta yi haƙuri. Yawa in abu ne za a tafi guri, kakka ɗauka cewa a yanzu ai ka auro wata ƴar boko, ƴar binne binne, wata kamar mai ƴar tsana ƴar tsana, ita za a sa a gaban mota. Wannan ba adalci ba ne wallahi, wannan rashin adalci. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu dinga kiyaye alfarmar matan da suka rayu da mu lokacin da babu komai. Ko da za ka auri mata sama da biyu, uku, ita ce ta hudun dai, duk inda aka je aka dawo a gane cewa ba fata da na biyu a cikin matan. Wannan yana daga cikin amanar da ke wuyan maza. Me yasa na Khadija manzon Allah bai taba haɗa ta da wata mata ba? Saboda me? Ta yi ma annabi abin da yake buƙatar a mai. Shi yasa shekarar da ta mutu ake kiranta amul huzn, shekarar bakin ciki. Shi yasa sai ya sa a siyo rago, ya ce a yanka naman, ya ce a kai ma Khadija ƙawarta wance wance da wance, sai ce ai ƙawayen Khadija ce, sai ce saboda fa innaha kanat wa kanat wa kanat. Haka manzo to yadda tunda neman ce muna koyi da annabin nan ne, kuma Allah ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun me, kuma manzon Allah ita ce na Aisha ta yi ƙoƙarin ta nuna cewa ta kai kafaɗar ta, annabi ya nuna cewa har yanzu Allah bai bashi mata kamar ta ba. To duk matar da ta riƙe maka irin wannan alƙawarin babu ta yi haƙuri da kai har Allah ya kawo. To duk yadda wata za ta ɗago kanta ta nuna cewa daidai suke, saukar da kanta ƙasa ka nuna wallahi ba daidai kuke ba. In za a zauna a zauna, in ba za a zauna ba ƙwaya kama gaban shi, ko ba shi kenan ba. To wannan shine jarraban Allah ya sa mu dace.
To saboda lokaci, masu tambayoyi ya kamata a yi haƙuri, haka dare ya yi. Allah ya amfanar da mu abubuwan da muka ji. Kaga cikin tambayoyin ma an samu fa'idoji masu yawa na haƙurin zamantakewa. Wallahi wani dakta yake gayan wata mata ta zo da kanta take gaya masa, ta ce ta yi yaji saboda ƙarancin rayuwa, wahalhalun da take sha a gidan mijinta na cefane, ba ta samun abinci. A kan idanta ya fita da gudu ya faɗi ya wantsala, sai ta gane ashe abin da yake kenan ya zo mata da abin da Allah ya hore. Bata tafi gidan ba, ta koma gida sanadiyan ta ga abin da idanta. Kaga ya kamata a riƙa yin haƙuri kenan. Abu na ƙarshe, Allah ya saka malam da alkhairi ya mai da kowa gida lafiya. Akwai malama da shugabanni da yawa da malamai da ɗaliban ilimi duka a wannan guri, Allah ya saka da alkhairi. Amma dai za mu kira shugaba ya wakilce mu don jawabi da godiya tare da addu'a a ƙarshe kenan. Malam Salihu Ridwan, wala tafaddal mashkuran ma'jura.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Alhamdulillah, malam Allah ya saka maka da alkhairi. Tattakin kuma da kai daga ainihin inna Allah yake zaune da kai zuwa ka ga mazaunan mu ma dan ka zo alherin da ka zo ya cika alkawarin da yewa masu aiki irin wannan akan kamalan da mu gabaki ɗaya. Sannan kuma sauran yan uwa, ina yawa kowa godiya da fatan alheri da dauriya da ansa wannan kira da aka yi kame. Dan dai da mun so a ce tiran juma an sanar to, amma sanin cewa malam yana cike da uzurori shi isa abin ya dinga cewa a ce gobe, a ce jibi, har Allah ya sa kuma dai yau ɗin nan Allah ya tabbatar da abin. To amma ka duba duk da haka yadda masallaci, alhamdulillah, Allah ya saka kowa da alheri. Inna jama'a suka zo nan lafiya, Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Sannan kuma malam mu ne maka addu'a, inna ka zo garin nan namu lafiya, Ubangiji Allah mai da kai gida lafiya. Malam wanda bai san sunansa ba, sunansa Malam Musa Yusuf, shine wanda ake kira Asadus Sunnah, mazaunin Kaduna.
Mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna fatan wannan karatu namu Allah ya sa masa albarka. Abubuwan da muka ji, Allah ka ba mu ikon yin aiki da shi. Wannan kuma muka ji ba mu fahimce shi ba, Allah ka fahimtar da mu mu yi aiki da shi domin sa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Iyayenmu da kakanninmu da suka ragaye mu, to Allah ji kansu, Allah ka musu gafara. Ƴan uwa maza da mata musulmi su lafiya cikin gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah ya kare mu da lafiya. Allah muna roƙonka dukkan abin da ke alheri ne a cikin addininmu da rayuwarmu da ƙarshen lamarinmu, Allah ya sada mu da shi domin sa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da abin da ke sharri ne cikin addininmu da rayuwarmu da ƙarshen lamarinmu, Allah kuma Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Mu kuma Allah ka ba mu ikon cin gajiyar abin da yake gabatarwa da mu da 'ya'yanmu da jikokinmu. Sannan kuma ba za mu mance da ainihin wani jajirtaccen yaro shi ma da Allah haɗa mu da shi ba, shugaban ƙaramar kuma Kabo na yanzu, Lawan Najumi. Malam shi ma yaro ne jajirtacce, mai tausayi, mai imani, yana yin abu gwargwadon kamar ka ce ma ba ɗan siyasa ba, domin ya rushe kowace irin siyasa. Duk wanda ije yana taimaka masa kamar yadda Allah ya nufe shi da ikon taimaka. Muna masa addu'a Allah ya saka masa da alheri, kuma Allah ya sa kada na kusa da shi su canza shi akan abin da yake. Alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wa shahadatu huwa arrahmanur rahim. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Wallahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahu al-asma'ul husna. Yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwal azizul hakim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.